Tsaro a Najeriya akan abin da take faruwa. Kowa ya san cewa an je an ɗibi ɗaliban Zamfara, ba a ma gama rigimar yaya za a dawo da ɗaliban ba, ba su ma kuɓuto ma, sai kawai gashi kuma an ce an je an kai hari Jami'ar Usman Dan Fodiyo, wanda wannan harin da aka kai sun je sun ɗiba abinci ne, wanda kowa ya sani ɗibar a kai hari jami'a irin ta Ɗan Fodiyo a ce an ɗiba abinci, to nan da kuma aka ci ɗalibai aka kai wa hari su za a ɗiba, to sai dai kuma wanda Allah ya tsare. Sannan sai ga wata jami'a kuma jiya da daddare a Katsina, ita ma jiya an je an ɗibi ɗalibai. Ga wa'incan ba a sako ba, ana kicikicin yadda za a yi. To a nan ne nake so in yi kira. Mu muna ganin cewa maganar da ake cewa gwamnatin tarayya na maganar sulhu, duk da mun ce sun yi watsi da abin, amma fa a sake dubawa a gani. Wallahi jiya mun faɗa a gurin karatu, mun ce bincike ya nuna kaɗai a jihar Zamfara akwai bandit ɗin nan da yawansu ya kai mutum 30,000. Shin wanda suke cewa ka ai sulhu a yi faɗa, a daidai lokacin da wasu suka mai da harkar tsaron nan ta koma kasuwanci, ana jini kuɗi da jinin wasu bayan Allah, masifa na afka ma wasu, wasu na fa'idantuwa da ita. Yau ka ƙaddara ɗaliban da aka ce an je Katsina an ɗiba, ka ƙaddara yau ɗaliban da aka ce an je Zamfara an ɗiba, don Allah idan akwai ‘yarka a ciki, za ka yadda a yi negotiating, a yi sulhu a ƙwato su, ko kuwa za ka ce a buɗe wuta ne sai an yaƙi tukunna kafin a karɓo su? Wanne za ka zaɓa? Eh? To in dai har ana iya karɓan mutane wanda shi ya fi yawa, ba a iya karɓo su sai ta hanyar me? So ya da kyau a yi tunani akan wannan lamarin. Masu cewa fa dole wai sai dai suna ganin kawai babu abin da zai magance matsalar sai ta hanyar yaƙi, to ya kamata su tsaya su duba. Na farko, abu na uku, lala cikin manan duk wanda yake a unguwarsu ya san wani jami'in tsaro, ɗan sanda ko soja ko custom ko immigration ko civil defense, ko kuma kana da wani ɗan uwa na jini wanda ya shiga aikin. Dala mutum nawa ne da ya mutu haƙƙinsa ma aka iya karɓuwa? Jami'an tsaron nan fa yanzu a Zamfara mun ce ba yadda za a yi kwana 10 sai an kashe wani. Yadda kake so ka rayu, su ma suna so su rayu. Yadda kake so ‘ya'yanka su yi makaranta mai kyau, su ma jami'an tsaron nan suna so. Eh, tunda ai ka san yanzu kullun tuhuma ake, ana ganin su ne ba sa abin da ya kamata ba sa. A haka ma fa sai a tura su aiki irin wa'annan guraren, allowance ɗin da ya kamata a ce ana ba su suna daji suna aiki, wani matsiyaci yana riƙe allowance ɗin shi yana cikin gari. To yanzu in ka ce kada a yi saboda ba kai ake turawa a kashe ba, eh, sannan ka dawo ga baki ɗaya ma albashin a Najeriya na waɗanda ake turawa su yi wannan aikin nawa ne? So yana da kyau mutane su tsaya wannan abin su yi masa tunani. Ana iya kashe ka akan wannan hanyar ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan a bariki kake zaune, da ka ga lokaci kawai za a ba matarka a ce matar ta tashi. Shi yafi komai sauƙi. Haƙƙinka kuma da ya kamata ta bi, tana iya ta je tana bibiyar haƙƙin, bai samu ba, wataƙila wajen bibiyar haƙƙin a nan wani zai ƙara tare ta ya mata ciki. To ta yaya za a yi ana irin haka kuma kuke tsammanin yanzu a Saudiya da muka je, ƙaramin yaro ne bai wuce kamar wannan ba ko bai ma kai wannan ba, aka je aka sa bom a wani guri, bom ɗin zai tashi, baban yaron ya sadaukar a matsayinsa na jami'in tsaro. Da ya sadaukar a matsayinsa na jami'in tsaro, ya zo ya hana bom ɗin tashi ya tarwatsa mutane, abin ya ƙare kansa. Yaron tun bai wuce kamar wannan ba, aka ɗauko shi aka ba shi rank ɗin baba, kuma aka ɗauki nauyin rayuwarsa tun daga yanzu. Duk karatun da zai dama wannan ba maganan ake wai maganan kuɗin makaranta ko abin da za a ci ba. Da Allah, yaron da ya san cewa babansa ga hanyar da ya mutu tun yana ɗan ƙarami, sannan aka ɗauko muƙamin baban shi aka bashi, da wace irin zuciya kake tsammanin zai taso?
Shine hikimar da yasa da za a tafi yaƙin Mu'tad, Annabi ya ɗora Usamatu ɗan Zaidu, lokacin gaba ɗaya shekararsa 18 a duniya, aka ce jagoranci sahabban da za su tafi yaƙin Mu'tad, ba dan komai ba, dan tuna cewa a nan aka kashe babansa Zaidu bin Harisa, na cikin dalilan da zai sa da wuya ya gudu, dan dama da niyya guda biyu zai tafi wannan yaƙin gurin. To yanzu ya za a yi? Mutane ne mu, mutane ne su, suna so su rayu kamar yadda kowa yake so a rayu. Sannan ga matsalar nan yadda take, zanga-zangar EndSARS da aka yi a Legas da wasu gurare, akwai guraren da an ci mutuncin jami'an tsaro. Kun ga yadda aka dinga musu. Wani gurin DPO ne za a zo a janyo shi, a kama shi, a yanka shi. Wasu gurin barikokin jami'an tsaron nan aka je aka keta mutuncinsu. Aka har yanzu a Najeriya ba wanda zai ce maka waɗanda suka yi ma waɗannan jami'an tsaron. Yau ka kaddara a ce babanka ne yake matsayin ɗan sanda, a matsayin DPO, kai ka taho nan wani gari, kawai sai ka gan shi, gashi wasu 'yan iska sun kamo shi, sun kwantar da shi, sun yanka shi kawai saboda yana ɗan sanda. Ya za a yi? Wannan abin ya kamata a yi masa tunani. Kiran da zan yi na ƙarshe akan wannan lamarin, ku duba ku gani, ai muna nan Najeriya, Janar Attahiru ya taso daga Abuja zuwa nan garin Kaduna. Ƙarshen dai aikin post a Najeriya a ce ka kai Chief of Army Staff ko? Dan Allah, tun da jirgi ya tarwatse da Janar Attahiru, daga ranar da ya mutu, ka taɓa jin an kafa wani kwamiti bari a binciko dalilin mutuwarsa? Jirgi ba yana da black box ba? In yi haɗari dole sai an ɗauko wannan akwatin, sai ya faɗi ga dalilin da ya faru jirgi ya haɗari. To in kai wani irin wawa ne kidahumi? Ga mutum kana ganin ya kai Chief of Army Staff da shi da manya-manyan hafsoji wajen guda 10, a rana ɗaya suka mutu. Sannan tun da suka mutun nan, duk Najeriya yanzu babu wata kotu ko wasu mutane da ake tuhuma akan kisan su, maganar ta sha ruwa. Sannan kuma ka ce a ci gaba da yaƙi a haka. To lala ya za a yi yaƙin? Wannan fa ba fa ƙaramin soja ba fa, babban sojan da ya kai ƙololuwa ya mutu, ba ma mai tambayar ya aka ya mutu. So yana da kyau mutane su tsaya su yi tunani akan wannan abu. Magana ta ƙarshe da zan yi, kiran da na yi jiya ba su Bello Turji, ba shi kaɗai ba, akwai Dogo Gyaɗe, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Ado Aleru. Akwai daga cikinsu da na ji muryarsa yana faɗa cewa su maganan kidnapping yanzu ma suka fara, kuma ba su buƙatar sulhu, kuma ya rantse da Allah a duk cikin mutum 10 in ya kama su ya kashe mutum bakwai. To muna kiransu, muna tunatar da su. Kun san dalilin da yasa Qur'ani yake kira ku ji yana cewa ya Ahlul kitabi? Saboda ya tunatar da su wata ni'ima da Allah ya musu a baya don su dawo su kalle ta. To ku tuna asalin da kuke da shi ta fuskar kuna da tarihi mai kyau a baya ta fuskar yaren da kuke da alaƙa da shi, kasancewa ku Fulani. Ba mu manta ba irin gudunmawar da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ba addinin Musulunci a nan ƙasar. Wannan tarihin da Fulani suke da shi, wayannan da suka shiga wannan harkar, ku ci gaba da musu addu'a yanzu cewa Allah ya haskaka ƙirjinsu, Allah ya ɗora su zuwa ga shiriya. Dan ni a iya fahimta ta yanzu, idan ba Allah ba ne ya kawo wata hanya, watakila ko ta sulhun ko Allah ya shirye su, ni dai a tawa fahimtar, in dai wai ta hanyar yaƙi ne za a kawar da abin, gaskiyar magana ni ina ganin ba a shirya ba. To tunda ko haka ne, to muna kira zuwa gare ku wa'annan da ma sauran ire-iren ku, wannan muryar da na ji, ku duba girman Allah, ku duba yankin nan, ku duba al'umman nan. Na farko dai, cikin harkar nan akwai ɓata sunan asalin ku da yake da tarihi mai kyau. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, abin nan yana shafar hatta ƴan uwanku Fulani. Dan maganar kidnapping ɗin nan ba wai Hausawa kawai suke wa ko wata ƙabilar da ba Hausa ba, su ma Fulanin ana kidnapping ɗinsu ba. A ce sai an kawo kuɗi sannan a saki wa, a saki mutum. Sannan abu na uku, muka ce ku duba Allah, yankin nan yanzu tunda aka fahimci tsaro ne matsalar mu, sai aka ɗauko duk mukaman tsaro aka yi mai aka ba mu, ma'ana ku je ku ci kanku. Su kuma can yanzu ba maganan tsaro suke magana, suke ta tattalin arzikin ya za su gina yankinsu. To yanzu Sai da ta kai yanzu mun faɗa mun ce wani kasuwanci nan bodojinmu a rufe suke. Dama shi wancan da ya tafi shi ya fara yin wannan sharrin. Shekara 8 ya rufe wa mutane boda, shekara 8. To wannan kuma da ya zo sai ya ɗora inda ya tsaya. To yanzu kasuwancin da ya kamata a ce a Kano ake yin shi yanzu, yanzu Seme boda da aka buɗe an mayar da shi yanzu Legas ake yin shi. Saboda haka mu nan kullum noman da ake iya yi da kiwon da ake da harka ta kasuwanci ta arziki ba ta yiwa. Saboda haka yanzu ana maganan ma ya za a zauna lafiya ne, ba ya ma za a yi a ciyar da yankin gaba ba. Kuma yanzu da suke faɗar wannan magana cewa in sun kama kaza, al'ummar da bala'in yake ƙarewa a kansu ‘yan uwanku ne talaka. Watakila abinda duk kuke fama da shi kuna ganin an muku ba daidai ba, ita ma al'umma tana fama da irin wannan. Sannan kuma ku zo ku ƙare a kanta. Mu dai muna muku addu'a, kuma har yanzu muna kiran ku a matsayinku na waɗanda kuka ce ku musulmi ne, to ku duba Allah, ku duba wannan musuluncin, ku duba irin zagon ƙasa da koma baya da ci baya da ake ƙoƙarin kullum a mayar da yankin nan. Ku duba girman Allah, sannan al'umma kuma ku yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya haskaka ƙirjinsu, ya kama hannunsu zuwa ga gaskiya. Ba mamaki watakila addu'o'in da mutane za su yi, idan Allah ya ga dama ya karɓa abin, watakila in ya zama sababin shiryar wasu, za ka ga Allah na iya amfani da sashen wasu don kawar da ɓannan wasu. Wanda wannan shine abin da muke fata, kuma Allah ya sa saƙonmu ya kai zuwa gare ku, kuma da izinin Allah na san saƙon zai kai. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.